Da labarin cewa ana tattaunawa kan ƙirƙirar sabbin jihohi a Najeriya? A cewar Kwamitin Gyaran Kundin Tsarin Mulki na Majalisar Wakilai, an gabatar da buƙatar ƙirƙirar jihohi guda 31 daga yankuna shida na ƙasar. Tun da farko dai Najeriya ta fara ne da yankuna guda uku kawai. A shekarar 1967 aka ƙirƙiro jihohi 12, sannan zuwa 1996 suka kai guda 36 da muke da su a yanzu. Yanzu kuma ana ƙoƙarin ƙirƙiro wasu sabbin jihohi domin inganta wakilci da ci gaban yankuna. Ga yadda buƙatan suka kasu. A arewa maso tsakiya ana buƙatan jihohi shida, arewa maso gabas jihohi guda huɗu, arewa maso yamma jihohi biyar, kudu maso gabas jihohi biyar, sai kuma kudu maso kudu jihohi huɗu da kudu maso yamma mai jihohi ɗaiɗaiɗai har guda bakwai. Amma kafin hakan ya tabbata, dole ne a cika wasu sharuɗa da kundin tsarin mulki ya tanada, kamar amincewar majalisar dokoki ta ƙasa da majalisun jihohi. Idan har wannan ƙuduri ya samu karɓuwa, yawan jihohin na Najeriya zai ƙaru daga 36 zuwa 67. Sai dai ra'ayoyin mutane ya bambanta akan wannan lamari. Wasu na ganin ƙarin jihohin zai kawo ci gaba da inganta rayuwar al'umma, amma masu suka na cewa har yanzu da muke da 36 da ake da su ba sa samun kulawan da ya kamata, musamman a fannin tattalin arziki da kuma tsaro. To shin ƙarin jihohi zai haɓaka ci gaban ƙasa ne, ko kuwa hakan zai ƙara nauyi ga ƙasar ta Najeriya? Ku faɗa mana a comment section. Kuma za ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.